Ayar duka dai guda biyun abin da ke nufi, idan Ubangiji ta'ala ya kiraye ka, to sai kai ƙoƙarin ansawa, dan idan aka kiraye ka ka fahimta ka ki ansawa, to sai a sanya shamaki tsakaninka da imani, ko kana son ka yi imani nan gaba ba za ka iya ba. A sanya shamaki tsakaninka da ayyukan da'a, ko kana son ka yi aikin da'a nan gaba kuma ba za ka iya ba. Daidai da Yahudawa da suka fahimci gaskiya suka kauce mata, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da ita. Daga baya suka dawo suna son su gane, kuma shamaki ya hana su. Falamma zagu azagha Allahu qulubahum, kamar yadda Ubangiji ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim yamahun. Wato mukan juyar da ganin mutane, mukan juyar da zukatansu, mu rikida su su zanto bai bai, ta yadda ba za su iya yin imani ba a karo na biyu, tunda a karan fari an kira su zuwa ga imani sun gane kuma suka ki, to karo na biyu ko sun so ba za su iya ba. Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da imani. Ina fata mun fahimci ayar. Wato dai ayar tana razani ne, tana firgici ga dukkan wanda aka ce da shi yi kaza bar kaza, ƙarƙashin ayoyi na Alkur'ani, ƙarƙashin haske na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata yi wa kansa gata, ya bi wannan abin da aka ce ya bi, ya bar abin da aka ce ya bari. Dan idan har bai yi hakan ba kuma hakan ya maimaitu, to Ubangiji ta'ala na iya sanya shamaki, ko da kana son ka yi imanin, ko da kana son ka yi aikin, babu kai ba gaman katar ɗin Ubangiji. Allah ya tsare mu. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Zuwa ga Ubangiji za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin cikin ku ba su kaɗai. Ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba za ta keɓanci waɗanda suke azzaluman cikin ku ba kaɗai, a'a, za ta shafi kowa da kowa ne. To me ake nufi da fitina? Kamar yadda muka sha faɗa a wannan majalisi na tafsiri, fitina a cikin Alkur'ani tana da ma'anoni. Shirka ana kiranta fitina, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir. Fitina kaga shirka kenan. Sannan fitina ana nufin al-ibtila, jarraba, a jarrabi mutum wato da wani abu, an gane ko? Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Sannan wato ainihin fitina ana nufin at-ta'zib, yiwa mutum azaba da wuta. Yawmahum 'ala nari yuftanun, dhuqu fitnatakum hadha alladhi kuntum bihi tasta'jilun. Innal ladhina fatanu al-mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum azabu jahannam wa lahum azabul hariq. Kaga duk wannan na ɗaukan fitina. To amma me ake nufi da fitina a nan gurin? Abdullahi dan Abbas ce abin da ake nufi da fitina a nan gurin, aiki na barna ya faru a cikin gari ana kallo, a ƙin inkari, a ƙi hanawa, wannan ita ce babbar fitina. Aiki na barna kamar shan giya ya zama kamar yadda ake sayan Coca-Cola haka ake sayar da ita, ba mai cewa ba haka ba, malamai ba sa faɗa, sarakuna ba sa magana, gwamnati ba ta cewa komai. Fataucin muggan ƙwayoyi, shan kayan maye, duk ya zanto abin da ake kwalliya da shi, ake ado da shi. Ayyukan barna su faru ana gani ko an san masu yi, amma sun fi ƙarfin doka, a yi shiru a ƙyale, ba za a yi magana a kai ba. To wannan ita ce fitina. Wattaqu fitnatan, ku kiyaye fitinar da la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, uqubarta idan ta zo ba za ta takaito akan wanda suka yi wannan barnar su kaɗai ba. Idan Ubangiji ta'ala ya tashi yin fari, ba sai gonar yan marisa ba mashaya kaɗai, ba sai gonar mazinata ba, ba sai gonar masu kisan kai ba, ba sai gonar mabarnata ba, kowa da kowa zai rasa ruwa ne a gonarsa. Idan Allah ya turo wata musiba a cikin mutane, ya turo sankarau, ya turo kwalara, ya turo wata musiba, takan shafi mutane ne gaba ɗaya. To wannan shine abin da ake jin tsoro. Abin nufi dai Abdullahi dan Abbas ya ce lalle idan fitina ta faru, ma'ana idan wani aiki na sabo ya yaɗu a cikin gari, to a samu waɗanda za su tashi su yi musu, su yi inkari, su ja hankali, su gargaɗi mutane, su ce a daina. Idan an samu wannan, to kamar su ne suka zame wa garin garkuwa daga saukar azabar Ubangiji. Idan an rasa wannan, to garin baya da kariya daga saukar azaba, ko yunwa, ko fatara, ko cutuka da sauran manya-manyan musibu. Allah na iya jarrabar, kuma idan abin ya zo zai shafi kowa da kowa, da wanda ya barnar a inda yi, da wanda yake zaune a gida bai ji ba bai gani ba. La tusibanna allazina zalamu minkum khassa.
Ba waɗanda suka yi zaluncin kaɗai ba abin zai shafa, kowa ma abin da iya shafarsa. Mafi kusancin misali da zaka gane wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da malamai suke kawo shi dan alakanta shi da wannan aya, wani lokaci su kawo shi dan alakanta shi da ayar da ke cikin suratul ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba da bayanin, yake buga misali tsakanin mutane da suke ayyukan sabo, mugunyar ayyuka, da waɗanda suke gefe su kuma 'yan ba ruwanmu, ba sa yi kuma ba su hana a yi ba. Ya ce kamar matafiya ne su dukan suka hau jirgin ruwa. Da suka hau jirgin ruwa, waɗancan suna ƙasa, waɗannan kuma suna bene na sama. To kaga waɗanda suke sama su ne suke kusa da inda za su iya ɗebo ruwan teku in suna buƙata, amma wanda ke ƙasa dole sai ya hayo inda na sama yake kafin ya ɗebo ruwan. To da sun buƙaci ruwa sai su hayo sama su ɗebi ruwa sai su koma, da sun buƙaci ruwa sai su sake maimaita haka. Sai suka ce bayan Allah mun dame ku da yawa, abinda muke gani bari mu huda jirgin nan daga nan ƙasa sai ruwa ya shigo ciki, kaga ba sai mun yi ta zuwa muna muku shiga da fice ba. Manzo Allah ce in suka kama hannunsu suka hana su huda jirgin to za su kai gacci sun tsira tare, amma in suka ƙyale suka ce ku huda ba ruwanmu, mu ba mu ne muka huda ba, to gaba ɗaya za su hallaka. To kaga wancan hadisi daidai da ka dora shi a daidai nan, wata ko fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Wa alamu, ku sani cewa anna Allaha shadidul iqab, lalle Allah ta'ala mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka saba masa. Sallace mai.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ubangiji ce wazkuru, kutuna, iz antum qalilun, lokacin da kuke yan kaɗan, mustad'afuna fil ard, ana raunana ku a bankasa, ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa, waɗansun ku a kashe, waɗansun ku a ɗaure, waɗansu a bautar da su. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane ma su yi muku ɗauki ɗaiɗai, a kama wannan yau a kashe, a kama wancan yau a kashe, har ya zanto babu kowa. Lafazin at-takhattuf ko al-khatfu a cikin larabci shine al-akhdhu bi sur'a, ɗaukan abu da gaggawa ko damkar abu da sauri. Shi yasa shaho ko shirwa lokacin da yake ɗaukan abu sai ake kwatanta shi da wannan. Fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ma'ana al-khatfu kenan ko at-takhattuf. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoron kar mutane su yi muku ɗauki ɗaiɗai, yau a gama da wannan, wata rana a gama da wannan, har ya zanto babu ku. Ku tuna wannan lokaci da kuke cikin irin wannan yanayi. Fa'awaku, sai Ubangiji ta Allah ya baku kariya, shine awakum. Lafazin al'iwa'u shine taro abu ka sa masa shinge ka iyakance shi, to kaga bayar da kariya kenan. Wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya karfafe ku da nasararsa subhanahu wa ta'ala. Wa razaqakum min at-tayyibat, kuma ya arzuta ku daga dangin at-tayyibat, dangin abinci da dangin abin sha waɗanda suke daɗaɗa kuma na halal. La'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wannan aya tana tunatar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai zaman su na da a Makka. A yanzu bayan an zo Madina ga halin da suke ciki. A da a Makka ba su da yawa, su yan kaɗan ne. A da a Makka ba su da ƙarfi, mustad'afuna fil ardi. Abinda ake nufi da al ardu a nan ardi Makka, waɗanda aka raunana ku, an fi ku ƙarfi a garin Makka, ba ku da ta cewa, kuna jin tsoron duk inda kuka nufa ma wato kamar ana kallon ku. To amma sai Ubangiji ta'ala ya taro ku zuwa Madina, wa ayyadakum bi nasrihi, ya taimake ku da taimakonsa da agajinsa da nasararsa. Wa razaqakum min at-tayyibat, yasa waɗansu daga cikin ku suka zanto ƴan kasuwa, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Waɗansu suka zanto manoma, suka samu kuɗi, suka samu wadata. Sannan kuma kuka je yaƙi, nan ma kuka samu ganima ɗoriya akan nasara a filin yaƙi, wadda nan ma kuka samu wadata. Shine razaqakum min at-tayyibat. Duk Ubangiji ta'ala ya muku wannan ne la'allakum tashkurun, dan ku zanto masu godiya a gare shi. Wato nan ayar tana tunatar da musulmai ni'imar da suke ciki a Madina bayan wahala da suka sha da a zaman Makka.
Sai Allah ce:
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ubangiji ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la takhunu Allah war rasul, kada ku ha'inci Allah, kada kuma ku ha'inci manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa takhunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhalin kuna cikin sani. Wato cin amanar Allah shine at-taksir fi ada'i haqqihi, mutum ya zanto ya ragwance, ya kasalance da gangan wajen bayar da haƙƙin Allah na ibada. Kamar yadda cin amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya kasalance, ya ragwance wajen nauyin da aka ɗora masa na biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji a yi masa da'a, manzon Allah, Ubangiji a yi masa bauta, manzon Allah a yi masa da'a. Wato duk lokacin da mutum ya san ga wani abin da Allah ya shar'anta masa na ibada a matsayin wajibi, kuma yana da ikon yi, ba kasawa yayi ba, ragwanci yasa ya ƙi, to ya ci amanar Allah game da wannan. Kamar yadda duk lokacin da mutum ya san ga wani umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kangare masa, alhalin yana da ikon ya iya bi, to nan ma ya ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ba bambanci tsakanin babban abu ko ƙaramin abu, sai dai girman abu idan na umarni ne, ko shakka babu akwai uquba ga wanda ya saba. Amma idan ya zanto umarni ne ƙarami, to wannan sai dai a ce mutum ya yi hasarar lada, amma dai akwai wani nau'i na taɓewa a cikin hasarar lada. La takunu Allah war rasul, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa takunu amanatikum, kuma kada ku ci amanar kada ku ha'inci amanoninku da ke tsakaninku ku da juna. Wani ya baka amana, kar ka ci amanarsa. Wani ya baki amana, karki ci amanarsa. Wa antum ta'lamun, alhali kuna cikin sani. Da yawa daga cikin malaman tafsiri suna danganta saukar wannan aya da abin da ya faru a yaƙin Banu Qurayza, wanda Banu Qurayza wata kabila ce daga cikin kabilun Yahudawa guda uku da suka yi maƙwabtaka da manzon Allah a Madina. Abin nufi, wurin zaman su na kusa da garin Madina. To sun yi alkawali na zaman lafiya tsakaninsu da manzon Allah, amma sai suka warware alkawalinsu. Da haka sai manzon Allah ya umarni a yaƙe su. Bayan an dawo daga Gazwatul Ahzab kenan, ya ce da sahabbai, dukkan wanda ya kasance mai ji da da'a da biyayya, fala yusalliyanna ahadukum al-asra illa fi Bani Qurayza, kada wanda la'asar ta zo masa face sai a Bani Qurayza. Aka je aka zagaye garin, aka yi masa ƙawanya har tsawon kwanaki. Daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su zaɓi hukunci, hukuncin wa suke so a yi musu. Shin shi manzon Allah zartar da hukunci ko kuma ya bayar da hukuncinsu a hannun Sa'ad ibn Mu'az, wanda Sa'ad ibn Mu'az yana cikin kabilar Aus, cikin kabilun Larabawa na Madina. Su kuma akwai yarjejeniya ta zaman lafiya da taimakekeniya da juna tsakaninsu da Banu Qurayza. Da haka so Banu Qurayza suka ce eh, sun yadda cewa Sa'ad ibn Mu'az ya zo, duk abin da ya ce a yi musu a yi musu. In ya ce a kore su, a kore su. In ya ce a mayar da su bayi, sun yadda. In ya ce a karkashe su, duk sun yadda. To sai manzon Allah ya tura Abu Lubaba ibn al-Munzir, ya ce je ka kirawo Sa'ad ibn Mu'az. To da Abu Lubaba ibn al-Munzir ɗaya daga cikin sahabbai ne, shi ma kuma yana da hulɗa ta rayuwa ta yau da gobe tsakanin shi da su Yahudawan Banu Qurayza, yana da dukiyarsa a unguwarsu ko a garinsu. Saboda haka ba zai so ba a far musu a ce don a karkashe su. Lokacin da suka taho da shi da Sa'ad ibn Mu'az, sai shugaban Yahudawan ke tambayar Abu Lubaba ibn al-Munzir, yaya, wani hukunci za mu zaɓa? Mu zaɓo cewa a yi mana hukuncin Allah da hukuncin manzan Allah ko kuma yaya? To shi kuma yana so ce musu kar ku zaɓi wannan dan hukuncin wannan kisa. Sai ya musu haka da wuya, ma'ana kar ku yadda ku zaɓi wannan, in kuka zaɓi wannan kaga duk wanda aka nuna haka. Ya ce wallahi ban bar wajen ba sai da na tabbatar na ha'inci Allah, na ha'inci manzan Allah. Dan me na nuna musu ai Yahudawa ne, in ƙyale su wani a kashe su. Ƙarshe dai Sa'ad ibn Mu'adh Wato ainihin ya yanke hukunci a kansu cewa shi abin da yake gani, duk wanda yake baligin cikinsu kawai a kashe shi, wanda ba baligi ba, yaro ƙarami wanda bai balaga ba kuma wato ainihin a mayar da shi bawa, dukiyarsu kuma ta riga ta zama ganima. To bayan an yi wannan, Abu Lubaba ibn al-Munzir da yayi wancan abu, sai ya tafi masallaci da kansa, ya je ya daure kansa, ya ce wallahi ba zan kunce kaina ba da wannan sarƙa har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni, shaidar cewa abin da na yi Allah ya yafe mun kenan. Amma matuƙar manzan Allah bai zo ya kunce ni ba da kansa, to ba zan samu natsuwar cewa Allah ya karɓi tubana da nadamar da na yi ba har sai manzan Allah ya zo ya kunce ni. Kuma haka abin ya faru, har sai da manzan Allah ya je ya kunce shi da kansa. To abin da wannan ke nunawa shine sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ma'asumai ba ne, sukan iya yin kuskure. Abinda suke da shi shine al'adala, amma ba su da abin da ake kira al'isma. Kuma akwai bambanci tsakanin al'adala da kuma al'isma. Lafazin al'isma shine mutum ya samu tsaro ta yadda ba zai yi ayyukan barna ba, ba zai yi aikin zunubi ba. To mai isma irin wannan kuma sai annabawa. Amma wani wanda ba cikin annabawa ba sai dai a ce ya zama adali. Shi ko adali ba wai wanda baya sako ba ne adali. Adali wanda baya dawwama akan aikin sako. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Adalai kenan waɗanda idan sun aikata wata alfasha, aikin sako kenan, ko suka zalunci kansu ta hanyar sakaci da wani wajibi, dandanan sai su tuna Ubangiji, sai su nemi gafaran zunubinsu. Don haka sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah. Ba sa zarcewa akan aikin barna, su yi yau su yi gobe su yi ta yi su dawama akai. Adali baya wannan. Wato kenan adali ba shine wanda baya sako ba, a'a, adali baya dawwama akan sako. Ko ka ce adali ba shine wanda baya sako ba, adali yana sako, sai dai ayyukan kirkinsa sun rinjaye na sakonsa yawa. To wannan shine adali. Ko ranar tashin kiyama shiga aljanna ba wai wanda baya sabo ba ne, a'a, waye yake da rinjayen aikin kirki. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Da haka abin da ake kallo rinjayen aikin alkhairi, sai mutum ya zama adali. Wanda yake da rinjayen aikin barna kuma, to kuma ya zama ba adali ba kenan, ya zama fasiki. Ko mutumin da duk yake zunubi amma dandanan kuma ya tuba ya koma zuwa ga Allah, ya yi nadama kan abin da ya wuce, wata rana kuma ya sake yi kuma ya sake tuba, to wannan adali kenan. Amma mutumin da ya dawwama a kai wanda ba tuba, to wannan shine fasiki. An fahimta ko? To saboda haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ba ma'asumai ba ne ba, su adalai ne. Ubangiji ta'ala ya ba da shaidar kasancewa su adalai a cikin Alkur'ani. Da haka dole mu yadda da haka, kada laifin ɗaya daga cikinsu ya sa mu aibata masa, ballantana mu aibata wa sauran waɗanda ma ba su yi irin wannan laifin ba. Ko da ya yi laifi, to yana da rinjayen aikin alkhairin da an yafe wannan laifin a sanadiyyar rinjayen aikin alkhairinsa. Shi yasa Mistah ibn Uthatha, wanda yana cikin waɗanda suka yi yawo da jita-jita lokacin da aka yaɗa cewa Ummu na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta aikata fasikanci, yana cikin wanda suka yi magana. Hassan ibn Thabit shi ma yana cikin wanda suka yi magana. Haka Hamna tana cikin waɗanda suka yi magana. Aka ɗauki kwanaki manzon Allah na cikin damuwa, an zargi matarsa cewa ta yi kaza, irin abin da matar wani gama garin mutane ma idan aka ce ta yi aibi ne, ballantana matar shugaban halitta gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ita ta damu, annabi ya damu, iyayenta suka damu, kowa ya shiga cikin damuwa. Aka yi tsawon kwanaki ana cikin wannan hali. Manzo Allah yana ta shawara da sahabbansa, ya shawarci Aliyu, ya shawarci Usman, ya shawarci wane ne. Wannan ya ce da shi, ai Allah madaukakin sarki ya halatta maka mata, ka je ka aure wata mana idan ta dame ka sake ta kawai idan ka hankalinka bai kwanta ba baka nutsu ba. Wani kuma ya ce da shi, a'a, ba abin da muka sani game da iyalinka sai alkhairi, riƙe iyalinka, ba mu san komai ba da sunan sharri sai alkhairi. Har zai tambayi Barira bai wadda take kula da ita, ya ce ke ce kika san sirrin mace, sirrin mace sai mace yar uwarta, ke kike tare da ita, shin kin ga wani abu na tuhuma a cikin rayuwarta gaba ɗaya? Ta ce wallahi in har akwai wani abu na tuhuma game da Aisha, to sai dai ka tuhumce da cewa yarinya ce karama, za ka zo ka bata garin alkama za a yi gurasa ta bari tumaki su cinye. Ce in ma tana da wani laifi a duniya to wannan shine laifinta. Kaga wannan ai makurar yabo ne. Shine suke cewa ta'kidul madhi bima yushbihu dhamma a cikin babin balaga.
A cikin balaga. Ma'ana kaga a nan gurin yabanta ta yi cewa in tana da wani laifi a duniya, wannan shine laifinta, ka ba ta tsaron gari ta bari tumaki su cinye, amma banda wannan ba ta da wani laifi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da ayoyi 10 a tsere a cikin suratul Nur dan ya wanke na Aisha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. Ba ɗaya ba kenan. Laula iz sami'tumuhu dhanna al mu'minun wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idza lam ya'tu bis shuhada'i fa ulaika 'inda Allahi humul kadhibun. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته أن الله رؤوف رحيم. Kun yi kabbara mana sumuni ɗaya cikakke ai. To waɗannan ayoyi duk dan a wanke na Aisha. Lokacin da aka wanke ta tatas aka ce ba ta da laifi ƙarƙashin waɗannan ayoyi, sai Sayyidina Abubakar ce to daga yau sai yau duk taimakon da nake biya Musta na daina, tunda ya tsoma baki cikin lamarin 'yata, ya zarge ta kan abin da Qur'ani ya wanke ta ya ce ba ta yi ba, ni ba shi, ba zan ƙara taimaka masa ba. Sai kuma Allah ya saukar da aya, wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Ubangiji ce kada wani ma'abucin falala, kada wani ma'abucin yalwar dukiya daga yau ya sake rantsewa cewa ba zai tallafawa ulul qurba dangi makusanta ba, wal masakin da talakawa, wal muhajirin da muhajirai, ya ce ba zai taimaka musu ba. Kar yayi wannan rantsuwar, kar a sake yi. Wal ya'fu wal yasfahu, su yafe su kawar da kai, su mai da komai kamar bai faru ba. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, ko ba kwa san Allah ya yafe muku? Wallahu ghafurur rahim. Sayyidina Abubakar ce wallahi ina san Allah ya yafe mu, wallahi ina san Allah ya yafe mu. Ya zo mai da dukiyar wajensa. Mahallin shahid a nan gurin da nake so in kai ku gare shi, Mistah ya yi wancan laifi bayan hijira. Inda za a kama shi da laifinsa da sai a ce wannan laifin ya rushe mai hijirar da ya yi. Amma da Allah ya kawo labarin sai ce wala ya atali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin. Duk da wannan aikin zunubin da ya yi, amma zunubin bai rushe hijirar ba, tana nan daram. Sai wannan ya ƙara fahimtar da kai hadisin Bukhari da manzon Allah ke cewa la'alla Allah tala ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Kamar Ubangiji ya kalli waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne ya ce kai daga yau ku yi duk abin da kuka ga dama, na gafarta muku. To ta yaya mutum zai je yaƙin Badar kuma ka zo ka zage shi, ka zo ka la'ance shi, kuma ka ce kai kana son tafarkin tsira? Daga nan gurin za ka gane taɓewar shi'a waɗanda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mahallu shahid da ya ƴan uwa, duk wannan maganar Abu Lubaba ce ta kai mu zuwa ga wannan. Dan wani na iya ɗaukan wannan sai ce ka gani ashe maha'inta ne, dan gashi ma sai da Allah ce la takunu Allah war rasula wa takunu amanatikum antum ta'lamun. To amma ɗauki mabudin ayar mana, sai da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu kafin a ce la takunu Allah war rasula. Ashe wannan abin da suka yi ko an ambace shi da suna khiyana, amma bai rushe imanin su ba, imanin na nan. Da ya rushe imanin da sai a ce ya ayyuhal ladzina kafaru. To amma sai aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la takunu Allah war rasul wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, ku sani cewa dukiyoyinku wa auladukum da kuma ƴaƴanku fitna, dukkaninsu fitina ce. Abin nufi jarrabawa ce Ubangiji ta'ala ya ɗora ku akai. Dukiya jarrabawa ce wajen nemanta da wajen kashe ta. Wajen nemanta hanya ce biyu, ko hanyar halal ko hanyar haramun. Wanda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa cin jarrabawa sai ya neme ta ta hanyar halal ba ta hanyar haramun ba. Wanda ya faɗi a jarrabawa shine wanda zai nemi dukiya ta hanyar haramun. Sannan sai wajen kashewa, Wajen kashewa, wanda Allah ya masa gaman katar sai ya kashe dukiya ta hanyar halal, ba zai kashe ta hanyar aikin sabo ba, ba zai kashe ta hanyar fasadi da barna a ban kasa ba. Wanda ko ya faɗi a jarabawar Ubangiji, sai ka ga wato ainihin ya kashe dukiyarsa ta hanyar abin da yake barna, sabon Ubangiji, almubazzaranci, shashanci da abin da zai jawo masa fushin Allah. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Sannan ƴaƴa kuma su kansu fitina ne a gare ku. Ma'ana a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya tsira a gaban Allah, a sanadiyar ƴaƴa mutum na iya taɓewa, hasara ta kama shi a gaban Allah. Duk wanda ya kyautata tarbiyyar ƴaƴansa, ya koyar da su addini, ya koyar da su sana'a, suka zanto mutane na gari, suka zanto sun san ciwon kansu, suka zanto akan tarbiyya ta addinin musulunci, to kaga wannan ya ci jarabawar da Allah ya bashi, amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa ya riƙe daidai. Duka mutumin da ya sakaci ya ƙyale ƴaƴansa a hannun tauraron ɗan adam, a hannun talabijin, a hannun rediyo, a hannun kaɗe-kaɗe, a hannun kwamfuta, a hannun satellite, ya ƙyale wannan su ne za su yi saitin kwakwalen ƴaƴansa, to kaga wannan ya ci amanar da Allah ya bashi ta ƴaƴa. Ba ruwan shi da sun yi sallah ko ba su yi sallah ba, ba ruwan shi da ma ta kai shekarun balaga ta san cewa idan ta yi jini na al'ada sai ta yi wanka, ya ake wankan, ko ba ta kai wannan shekarun ba, shi bai sani ba. Ba ruwan shi da ɗan ya kai shekarun balaga ya san cewa ya zama ɗan adam cikakke da komai, jami'u takalif, yanzu ana neman shi da su, ana neman yayi dukkan abin da aka wajabta wa sauran mutane, wato waɗanda suke baligai masu hankali, ko bai kai wannan shekarun ba. Kaga wanda ba ruwan shi da wannan. Abin da ya damu da shi, ya sa ɗan shi a makaranta, ya kasance yana cin jarabawa, ya kware a lissafi, ya kware a turanci, ya kware a chemistry da biology, ya iya physics, ya yi menene, ya cinye. Amma ahalari, ishmawi, arba'un hadis, juzu'u tabara, juzu'u amma, taimama, zikirin safa, zikirin yamma, duk babu ruwan shi da wannan. To wannan ƙarshen hasara kenan. Kana gina gangan jikin ɗanka ne, ba ka gina ruhinsa. Ginin ruhinsa, ginin ransa, ginin zuciya shine gini na imani, gini na addini. Ginin gangan jiki shine gini na sana'a ɗin, gini na boko, gini na noma, gini na kiwo, gini na dukkan wani abin da za a yi dan a rayu. Wannan ginin gangan jiki kenan. Yanzu kai ka zama hidimar gangan jiki kake yi, baka hidimar ruhi, wanda ruhi kuma shine rai, kuma shine ɗan adam ɗin gaba ɗaya. Saboda haka ‘ya'ya amana ce, ‘ya'ya fitina ce. Saboda haka lalle mutum ya yi ƙoƙarin kiyayewa. Idan mutum ya yi nashi ƙoƙari, ya karantar da su, ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da su, amma sai suka kangare, suka fanɗare ba da sakacinsa ba, to wannan Ubangiji ta Allah ba zai kama shi da wannan ba. Da akwai waɗansu ma daga cikin annaba ‘ya'yansu sun fanɗare, amma ba sakacin annabawan ba ne ba. Annabi Nuhu ɗansa ya fanɗare, ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin ruwa tare da ni mu tsira. Yace a'a, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma. Kaga kan garewa mahaifinsa. Kaga nan ba za ka ce ba annabi Nuhu ya yi sakacin tarbiyya ne, a'a, ya yi iyakacin nashi ƙoƙari, amma abin da ya faru shine ka'idar yukhrijul hayya min almayyiti wa yukhrijul mayyita min alhayyi ne ta haukan dan tun fil azal, sai ya kasance ya tabe. Abin da ake magana akai shine ya zanto sakacinka ko sakacinki game da ɗanka ko game da ƴaƴanki, to wannan shine Allah zai kama ka da shi ko ya kama ki da shi. Amma in kayi naka ƙoƙari, to ka riga ka fita har gaban Allah. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allah indahu ajrun azim. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, in tattaqullaha, in har kun tsara dokokin Allah, kun sanya hijabi tsakaninku da azabar Ubangiji, ya ja'al lakum furqanan, to Ubangiji ta'ala zai sanya muku mafita, shine furqan. Wato malaman da suka yi wannan fassara sun alakanta wannan aya ne da ayar da ke cikin suratul talaq ko kuma suratul nisa'i sughra, wato da Ubangiji ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Nan ma in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, yani makharajan. In har kun tsare dokokin Ubangiji, kun kiyaye dokokinsa, yaj'al lakum furqanan, zai sanya muku mafita daga cikin kowane irin kunci da za ku iya samun kanku a ciki. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan kuma zai kankare, zai suturce sayyi'atikum, laifukanku, wa yaghfir lakum, kuma ya muku gafara. Lafazin takfir sayyi'at Wato shi madda ta kafara duk inda take a cikin larabci ko alqur'ani tana nufin as-satru, suturce abu. Abu na ɓoye sai a rufe shi. Yukaffir ankum sayyi'atikum, ga ayyukan barnan a fili sai Allah ya suturce su. An gane ku? Wa yaghfir lakum, kuma lafazin wato ghafara, wannan madda ta ghainun da fa'un da ra, ita ma duk inda ta zo a cikin larabci ko a cikin alqur'ani abin da take nufi lulluɓe abu, ɓoye abu. Da haka idan ce ghafara yaghfiru, ma'ana ya rufe ko yana rufewa. Daga nan aka samu al-mighfar da aka ce a cikin hadisi manzon Allah ya shiga Makka a ranar da aka yi fatahu Makka wa alaihi wa ala ra'sihi al-mighfar. Wato mighfar shine hular kwano ko ka ce kwalkwali a Hausa tsantsa, ma'ana abin da yake suturce kai ko da an sare ka da takobi ba za a samu kanka ba, don saboda kwano ne ko kuma ƙarfe ne. Wato idan an harbe ka da mashi ma duk ba zai maka lahani ba. Kaga dai hular kwano kenan. Kaga al-mighfar, kaga ai mimin kawai aka kara, amma ghainun da fa'un da ra'un din suna nan. Kaga mighfar abin da ke suturce kai. Da haka yukaffir ankum sayyi'atikum, yana lulluɓe kurakuranku, wa yaghfir lakum, ya suturce su. Wato kamar taukidi ne, domin al-ghufran din shine dai at-takfir. Ina fata an fahimta. Wannan ya zama at-tawkidul ma'anawi kenan. Tawkidul ma'anawi a larabci shine a ƙarfafa lafazi da wani lafazin mai irin ma'anarsa. Amma da at-tawkidul lafzi ne shine sai a kawo lafazin guda biyu, wato a faɗe shi a sake maimaita shi. Kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Kaga wannan tawkidul lafzi kenan, takrarul lafzi marratan ba'da marra. Hayhata hayhata limatu adun, kaga lafazin da aka maimaita. Amma at-tawkidul ma'anawi ko shine sai a kawo lafazi sai a kawo mai irin ma'anarsa dan ya karfafi na gaban, ya karfafi na bayan, na bayan suna tare da na gaban ta fuskar ma'ana. Yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadl azim. Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne. Ina ganin ko ban tsaya ba ya kamata ku ce tsaya haka, saboda duka na sauka ne minti 30 kafin fara tafsirin nan. Saboda haka sai mu dakata a nan gurin. Ubangiji ta'ala ya sa ya zanto mabudin alkhairi dangane da abin da zai biyo baya.